Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Gidan Sauro akwai wani sarki mai suna Sarki Abdullah. Sarki Suraj yana da ɗa ɗaya tilo mai suna Yarima Suraj. Wata rana, Sarki Abdullahi ya kirawo ɗansa Yarima Suraj, ya ce masa, "Ya kai ɗana Suraj, ka fa girma kuma ka kai munzalin aure. Shi ya sa na ga ya dace in zaɓa maka matar da za ka aura. A yanzu haka, na sa an kawo maka hotunan da aka zana na gimbiyoyin masarautun da ke wannan ƙasa tamu, domin ka zaɓa ka dirje duk wacce ta yi maka, ni kuma zan je har fadar mahaifinta domin in nema maka aurenta." Yarima Suraj bai ji daɗin jin hakan ba. So yake a ce shi ne ya zaɓi matar da zai aura da kansa. Amma bai musa wa mahaifinsa ba, ya ce masa to. Bayan ya bar gaban mahaifinsa ne ya je ya dudduba hotunan da aka kawo. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Zane ne aka yi na gimbiyoyin masarautun da ke ƙasarsu, gimbiyoyi kala-kala kyawawa kamar yadda kuke gani. Amma duk da haka, Yarima Suraj bai ga wadda yake so a cikinsu ba. Ya taɓune fuskarsa sannan ya ce, "Ni dai da mai martaba ya bari na zaɓi wacce nake so da kaina, domin ni duka waɗannan gimbiyoyin babu wacce ta yi min." Ya koma ya sanarwa da mahaifinsa cewa a cikin duka gimbiyoyin nan da aka kawo hotunansu, shi bai ga wacce ta yi masa ba. Sarki ya ce, "Ɗana Suraj, wataƙila ko don ka gansu a hoto ne, da za ka iya, da na sa tawagata sun raka ka masarautu da dama, ka je ka gansu da idanunka, wataƙila idan ka gansu a zahiri, za ka samu wacce ta yi maka." Suraj ya ce, "Ranka ya daɗe, ina neman wata alfarma, don Allah a bar ni in zaɓi matar da nake so da kaina. Ni yanzu nan ma zan je yawon duniya, kuma na tabbatar kafin na dawo zan haɗu da wacce nake so na aura, ko gimbiya ko ba gimbiya ba." Mahaifin Suraj yana son Suraj sosai, sabida haka ya ce masa, "To shikenan Suraj ɗana, tunda haka ka zaɓa, ba komai." Suraj ya yi godiya, sannan ya tashi ya tafi. To, a kusa da garin Sarki Abdallah, wato garin su Suraj, akwai kuma wani gari mai suna garin Soya Ƙosai. Sarkin garin sunansa Sarki Nasiru. Sarki Nasiru yana da ‘ya ɗaya tilo mai suna Gimbiya Bilkisu. Gimbiya Bilkisu kyakkyawa ce, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Gimbiya Bilkisu kuma ita ce sanyin idaniyar mahaifinta. Mahaifinta yana matuƙar ji da ita, baya bari ko ƙuda ya zo kusa da ita, balle har wani abu da zai cutar da ita. Ita ma dai Gimbiya Bilkisu ta kai munzalin aure, kuma burin mahaifinta shine ta auri yarima kyakkyawa wanda yake ɗan gado, wato jinin sarauta kenan. Amma fa akwai matsala. Wato tun daga lokacin da Gimbiya Bilkisu ta kai munzalin aure, ɗan sarkin mayun garin ya ƙyallara ido ya ganta, ya kuwa nace ya gaya wa mahaifinsa cewa idan ba Bilkisu ba to fa sai dai rijiya, wato duk duniya babu wadda yake so ya aura sai Gimbiya Bilkisu. Inda mahaifinsa wato sarkin mayu ya tabbatar masa da cewa idan kuwa bai auri Gimbiya Bilkisu ba, to shi bai cika sarkin mayu ba. Ko me zai faru sai ya tabbatar da cewa ɗansa ya auri Gimbiya Bilkisu. Ya taɓa zuwa har fada ya zo ya samu sarki, ya gaya masa buƙatar ɗansa na auren Gimbiya Bilkisu. Sarki Nasiru ya ce sai dai bayan ransa, amma ba a kan idonsa Gimbiya Bilkisu za ta auri ɗan gidan sarkin mayu ba, sabida haka babu wannan magana. Tun daga lokacin kuwa sarkin mayu ya ƙullaci Sarki Nasiru kuma ya tabbatar wa ɗansa cewa sai ya aura masa ita. Wata rana kawai sai ga sarkin mayu kwatsam a cikin fadar Sarki Nasiru, inda ya zo ya ce, "Na zo domin in ɗauki matar ɗana." Sarki Nasiru ya ce, "Wace mata? Wa ya ba ku mata? Ainihin ‘yata ta fi ƙarfin gidanku. Jini na ba zai taɓa haɗuwa da jinin mayu ba." Sarkin mayu ya ce, "Ai kuwa yau ɗin nan sai na fitar da yarinyar nan daga gidan nan, sai na kai ta har gidana kuma na je na aura wa ɗana." Sarki Nasiru ya ce, "Hakan ba zai taɓa faruwa ba." Sarkin mayu ya ce, "To sai dai fa idan ban cika sarkin mayun ba. Idan ka ce ɗiyarka Gimbiya Bilkisu ba za ta auri ɗana ba, to fa sai dai kowa ya rasa, domin yanzun nan zan mai da ita tsuntsuwa, inda ba ɗana ba babu wani mahalukin da zai ganta ya aure ta. To wani ɗan adam ne zai auri tsuntsu?" Ya tsaya nan ya yi asirce-asircen sa. Gimbiya Bilkisu bata ma san abin da ake ciki ba, tana cikin ɗakinta a tsaye tana 'yan harkokinta.
Kawai sai ga wani haske wul, kafin ka ce kwabo, kawai sai ta rikida ta zama tsuntsuwa. Tsuntsuwar ma a cikin keji. Turƙashi. Sarkin Mayu da ya tabbatar ya mai da ita tsuntsuwa, sai ya shiga ɗakinta ya ɗauki kejin nan, ya fita da ita, ya kai har gidansa ya je ya ajiye. Ya ce mata, "Bilkisu kike kowa? To haka za ki tabbata a matsayinki na tsuntsuwa matuƙar ina raye, sai dai da daddare ne kawai za ki rikida ki koma mutum. Gari na wayewa kuwa za ki rikida ki zama tsuntsuwa, hakan zai kasance har sai bayan raina." To, ga Yarima Suraj ya gama shirinsa tsaf na fita yawon duniya domin ya nemo matar da zai aura, inda ya zo nan yake sallama da mahaifinsa, wato Sarki Abdullahi. Sarki Abdullahi ya yi masa fatan alkhairi, suka yi ban kwana. Yarima Suraj ya haɗa 'yan komatsansa ya zuba a wata 'yar jaka, sannan ya bar garin. Ita kwa Gimbiya Bilkisu Anani ce, ga tanan gatanan ku. A cikin garin Kano, Anti Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair, a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anti Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu ranar 20 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bus Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Ga ta nan a cikin keji a gidan wannan sarkin mayun. Kullum a cikin kuka take da baƙin ciki, tana cewa, "Kai min rai. Ka mai da ni mutum, sannan ka mai da ni fadar mahaifina. Ka taimaka min, kada ka bar ni in dawwama a haka." Shi kuwa sarkin mayu sai ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta, ya ce, "Ai mahaifinki ne ya janyo miki. Ba dai ya ce ba zai haɗa jininsa da mu ba? To shi kenan. Haka za ki zauna a gidan nan, ki dawwama a matsayinki na tsuntsuwa da rana, da daddare kuma ki koma mutum domin ki mana bauta, ki share mana gida, ki mana wanke-wanke, ki mana girki, ki yi mana duk wasu ayyuka da baiwa za ta yi wa ubangidanta. Gari na sake wayewa ki koma tsuntsuwa yadda kike." Yarima Siraj yana ta tafiya shi kuma a cikin daji, a kwana a tashi har ya iso ƙofar gidan wannan sarkin mayun. A daidai lokacin kuwa ya gaji, yana neman inda zai ɗan huta. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, sarkin mayu ya zo ya buɗe masa, ya ce, "Wane ne kai kuma me ya kawo ka nan?" Ya ce, "Ni Yarima ne, na fito yawon duniya ne, kuma a halin yanzu na gaji, ina jin yunwa, kuma ina neman inda zan ɗan huta. Ko za ka iya taimaka ka bani mafaka?" Sarkin mayu dai ba haka ya so ba, amma dai dan a ce shi mutumin kirki ne, ya ce wa Siraj ba komai, ya shigo ya samu gurin kwana, ya ba shi abinci, idan ya so gari in ya waye sai ya ci gaba da tafiyarsa. Sarkin mayu ya sa aka dafa wa Siraj abinci, aka yi masa shimfiɗa aka kawo masa. Yana cikin cin abincin ne kawai sai ya ji kukan tsuntsu a bayansa, ko da ya waiga sai ya ga tsuntsuwa tana ta kuka. Ya ce, "Kai, wannan tsuntsuwa da kyawu kike, ga kukanki ma mai daɗi." Tsuntsuwa wato Bilkisu ta ci gaba da kuka har Suraj ya gama cin abincinsa. Zai je ya kwanta, sai ya lura cewa har yanzu fa tsuntsuwan nan kuka take. Sai ya ɗan matsa kusa da tsuntsuwar. Ya ce, "Ke ‘yar tsuntsuwa, ke kyakkyawar tsuntsuwa, me yasa kike ta kuka ne babu ji babu ƙaƙƙautawa? Yunwa kike ji ko ƙishirwa?" Gimbiya Bilkisu ta ce, "Ya kai baƙon sarkin mayu, ina ma ina ma, ina ma da za ka ji kokena. Ni fa ba tsuntsuwa ba ce, ni ‘yar Adam ce kamar ka, ni ce Gimbiya Bilkisu, ‘yar sarki jikar sarki, wacce sarkin mayu ya je har gidan mahaifina, ya ɗauko ni ya maida ni tsuntsuwa. Da za ka taimake ni, da ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da na samu kaina." Yarima Suraj bai ji ko abin da ta ce ba, amma zuciyarsa ta ayyana masa cewa wannan tsuntsuwar tana cikin matsi kuma tana son ta bar wannan gida. Sabida haka, sai ya matsa kusa da ita ya ɗan sunkuya, ya yi mata raɗa ya ce, "‘Yar tsuntsuwa, so kike ki bar gidan nan? To idan haka ne, zan buɗe ki daga cikin kejin nan, kuma zan buɗe taga.
Da kin samu faraga, ki maza ki fice daga wannan gida. Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode. Haka ko aka yi, Yarima Suraj ya buɗe ta ta fito daga cikin keji, sannan ya ce mata ta lura idan ta ji shiru kawai ta fice ta taga, domin yanzu nan zai je ya buɗe tagar. Da dai Gimbiya Bilkisu ta ji shiru, ta tabbatar da cewa Sarkin Mayu baya kusa. Ga ƙofa da tagogi duk a buɗe, kawai sai ta furr ta tashi sama ta fice daga wannan gida a cikin farin ciki, sai dai bata ma san inda za ta je ba. Da Sarkin Mayu ya dawo, Yarima Suraj ya ce, "Na gode da tarbata da ka yi, ka bani daddaɗan abinci, sannan ka bani gurin kwana. Na gode maka da wannan martaba ni da ka yi, yanzu kuwa ina so in ci gaba da tafiyata, daman kamar yadda na gaya maka, na fito ne yawon duniya." Sarkin Mayu ya ce, "To ai shi kenan." Sarkin Mayu bai san cewa Yarima Suraj ya taimaka wa Bilkisu ta gudu ba, saboda haka sai ya ce, "Ba komai to ɗan samari, ka ci gaba da tafiyarka." Da ya shiga ɗaki ne sai ya ga babu Bilkisu. Ransa ko ya yi matuƙar ɓaci, amma bai ma kawo a ransa cewa baƙonsa wato Yarima Suraj shi ya taimaka mata ta gudu ba, shi a tunaninsa kawai dai ta gudu ne da kanta. Ya kwa sha alwashin cewa duk inda ta shiga sai ya nemo ta. Gimbiya Bilkisu, kamar yadda na gaya muku, bayan ta kuɓuta daga gidan Sarkin Mayu, ta ta yawo a sararin samaniya ta rasa inda za ta shiga. Daga ƙarshe kawai sai ta faɗa gidan wani tsoho wanda yake cikin daji. Wannan tsohon yana zaune a cikin lambunsa da ke gaban gidansa yana shan iska, a yayin da Gimbiya Bilkisu ta faɗa ƙasa tum, ya ku ɗauke ta ya kai ta ciki ya miƙa wa matarsa. Ya ce, "Kin ga wannan kyakkyawar tsuntsuwar, yanzun nan na tsince ta a ƙofar gida ta faɗi, wataƙila yunwa take ji ko ƙishirwa. Don Allah ki bata dukkanin abin da kika san ya kamata, sannan mu ci gaba da renonta a gidan nan, daman ina sha'awar kiwon tsuntsaye." ‘Yar tsohuwa ta karɓi Bilkisu hannu bibbiyu, ta ce, "Allah sarki, daga gani wannan tsuntsuwar a gajiye take." Sannan ta bata abinci, ta bata ruwa. Bayan Bilkisu ta ci abinci ta ƙoshi, sai ta fara magana, ta ce, "'Yar tsohuwa, ni fa ba tsuntsuwa ba ce, ni ce nan Gimbiya Bilkisu, 'yar sarki jikar sarki. Sarkin Mayu ne ya je har fadar mahaifina, ya je ya ɗauko ni kuma ya maida ni tsuntsuwa, saboda na ƙi in auri ɗansa, ya kai ni gidansa. Da daddare nakan rikida na dawo mutum, inda ake sa ni in yi bauta, in yi dukkanin wasu ayyuka da bayi ke yi wa ubangidansu. Sannan gari na wayewa sai in rikida in koma tsuntsuwa. A nan gidansa ne ya yi wani baƙo, wani ɗan saurayi wanda ya taimaka min na kubuto daga gidansa. Amma kuma yanzu ban san hanyar gida ba, na daɗe ina ta yawo a sararin samaniya kafin in faɗo cikin lambunku." Tsohuwa da ɗan tsoho suka ce, "Ayya, Allah sarki Gimbiya Bilkisu, to kada ki damu, za mu ko riƙe ki ki ci gaba da zama a gidan nan tamkar 'yar da muka haifa, damun ba mu taɓa haihuwa ba. Za mu baki dukkanin kulawar da kike buƙata, kuma ba za mu taɓa barin wani ya cutar da ke ba." Shi kuma Yarima Siraj yana cikin tafiyarsa, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har ya ƙaraso gidan waɗannan tsofaffin, wato tsoho da tsohuwar da suka tsinci Gimbiya Bilkisu. Lambun gidansu ne ya ba shi sha'awa, inda ya ce, "Kai, ai kuwa sai in ɗan huta a wannan gida kafin in ci gaba da tafiyata." Yana nan tsaye kawai sai ga tsuntsuwa nan, wato Gimbiya Bilkisu, ta zo inda yake, ta zo ta gifta. Yarima Suraj ya ce, "Kai, wannan tsuntsuwa da kyau kike, kamar na taɓa ganinki." Kawai sai ta waiga ta ce, "La, kai ne wannan ɗan samarin da ka taimaka min ka kuɓutar da ni daga gidan Sarkin Mayu." A wannan karan Yarima Suraj ya jiyo maganarta, ya ce, "La, daman kina magana, tsuntsuwa mai magana?" Sai kuwa ta bashi labarinta, ta gaya masa dukkanin abin da ya faru da ita. A wannan karan kuwa ya ji dukkanin abin da ta ce. Ana haka kuwa kawai sai ga Sarkin Mayu nan ya zo. Suraj ya ce wa Bilkisu, "I maza ki ɓuya a cikin lambu, ga Sarkin Mayu nan ya biyo sawunki." Ta ɓuya kuwa. Da Sarkin Mayu ya ƙaraso inda Suraj yake, ya ce, "Au, baƙona, ta nan ka biyo, daman baka yi nisa ba?" Suraj ya ce, "I, ta nan na biyo kuma ina so in yada zango a nan in ɗan huta, kana in ci gaba da tafiyata." Sarkin Mayu ya ce da Siraj, "Shin da ka zo gidana ka ga wata tsuntsuwa a cikin keji?" Yarima Suraj ya ce, "Ai na ganta, wata kyakkyawar tsuntsuwa a cikin keji." Ya ce, "I, ai wannan tsuntsuwar ce ta ɓata, ita nake ta nema ruwa a jallo."
Yarima Suraj ya ce, "La, ai kuwa in dai na ganta zan kawo ta har inda kake." Sarkin Mayu ya gode wa Suraj sannan ya ci gaba da tafiyarsa. Su kuwa suka tsaya a nan suka ci gaba da hira har dare ya yi. Dare na yi, Gimbiya Bilkisu ta rikida ta zama kyakkyawar gimbiya yadda take. Yarima Suraj yana ganin ta kuwa ya ce, "Kai, ai ko na samu matar da zan aura. Daman na fito yawon duniya ne, kuma na gaya wa mahaifina cewa ba zan koma ba har sai na samu matar da zan aura. Sai kuwa ki zo in kai ki gurin mahaifina domin in shaida masa hakan." Bilkisu ta ce, "Ai kuwa ba zan iya tafiya in bar tsoho da tsohuwa ba, domin tun da suka tsince ni suke ta kula da ni tamkar 'yar da suka haifa. Kaga kuwa bai kamata in bar su ba." Sai kuwa ya ce, "Kar ki damu, ni zan musu bayani." Suka je gurin tsoho da tsohuwa, ya ce, "Ni ne Yarima Suraj, ɗan sarkin kaza kaza da kaza. Idan da za ku yi min izini in tafi da Bilkisu can cikin masarautar mahaifina, ina ganin za ta fi samun kariya. Domin kuwa jiya da yamma na ga sarkin Mayu ya zo ya biyo sahu yana ta neman ta. Kun ga kuwa ba zai daddara ba har sai ya ganta." Tsoho da tsohuwa suka ce, "Haka ne kuwa. To, ya za mu yi? Ba ma son rabuwa da ita, amma tabbas sai ta fi samun kulawa da kariya a cikin fadar mahaifinka. Sabida haka mun maka izinin ka tafi da ita, amma kuma ku dinga zuwa jifa-jifa kuna gaishe mu. Kuma mun tabbata wata rana wannan asiri da sarkin Mayu ya mata zai karye, inda za ta ci gaba da zamanta a matsayinta na 'yar adam, ba sai ta ringa rikida tana zama tsuntsuwa da rana tana dawo mutum da daddare ba." Yarima Suraj da Gimbiya Bilkisu suka yi bankwana da tsoho da tsohuwa, sannan suka kama hanyar tafiya garin su Suraj. A lokacin da suka isa gidan sarki, rana ta riga ta ƙwalle, saboda haka Gimbiya Bilkisu ta sake rikida ta koma tsuntsuwa. Yarima Suraj ya je ya ɓoye ta, sannan ya shiga fadar mahaifinsa, ya duka ya gaishe shi, sannan ya gaya masa cewa ya dawo daga yawon duniya. Mahaifinsa ya ce ya ji daɗin haka, amma ya ya gan shi shi kaɗai? Ai ya ɗauka ya tafi ne domin ya nemo matar da zai aura. Yarima Suraj ya ce, "Kada ka damu mahaifina, idan dare ya yi zan nuna maka wani abin mamaki." Dare na yi kuwa sai Yarima Suraj ya ɗauko wannan tsuntsuwa, wato Gimbiya Bilkisu, ya kawo ta cikin fadar mahaifinsa, ya ajiye ta. Ba da jimawa ba kuwa sai ga hasken farin wata, nan da nan kuwa Bilkisu ta rikida, ta dawo budurwa kyakkyawa da ita, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ai kuwa sarki ya cika da mamaki, ya buɗe bakinsa ya kasa rufewa, ya ce, "Garin ya haka ta faru?" A nan ne fa Yarima Suraj ya bawa mahaifinsa labarin Gimbiya Bilkisu tun daga farko har ƙarshe.
Bayan ya gama bawa mahaifinsa labarin abin da ya faru, sai sarki ya ce, "To ai shi kenan, in dai ka ji ka gani za ka iya aurenta a haka, ai sai mu je masarautar iyayenta a je a nema maka aurenta." Aka je kuwa masarautar su Bilkisu, mahaifinta ya ji daɗin ganinta, suka yi kukan farin ciki, aka ɗaura mata aure da Yarima Suraj. Duk da haka, wannan asiri da aka yi wa Gimbiya Bilkisu bai karye ba, sabida haka da safiya ta yi sai Gimbiya Bilkisu ta rikida ta koma tsuntsuwa, idan dare yayi sai ta rikida ta dawo mutum. Wannan lamari yana damunta, inda hakan ya sa take kasancewa kullum a cikin baƙin ciki. Idan dare yayi sai ta je ta nemi guri ta zauna ta ta tunani. Shi kuma mijinta wato Yarima Siraj sai ya zo ya tararrashinta yana gaya mata cewa wata rana sai labari. To, a bisa yadda suka yi wa tsoho da tsohuwa alkawari cewa za su ringa zuwa jifa-jifa suna gaishe su. Wata rana sai suka ce ya kamata kuwa su je su gaida tsoho da tsohuwa. Suka kwasa rana, suka je suka tarar da tsoho da tsohuwa, suka gaishe su. Suka ce za su yi musu 'yan kwanaki. Ashe, ashe sarkin Mayu dai bai daddara ba. Wata rana, Yarima Suraj da Gimbiya Bilkisu suna tsaye a cikin lambun tsoho suna hira abinsu. Kawai sai ga sarkin Mayu nan ya zo, ya ce musu, "Ai daman jikina yana gaya min cewa kai wannan baƙon nawa kai ne makirin da ka zo ka sace min tsuntsuwa, wato kai ne ka je ka aure ta ko? To ai kuwa yau zan kashe ku daga kai har ita." Tsoho yana jin haka kuwa da shi da tsohuwa suka arto suka fito waje da gudu, suka ce, "Daman kai ne ka addabi 'ya'yanmu, to shi kenan. Yau kuwa kashinka ya bushe." Tsoho ya ɗauko Alƙur'ani ya dinga karanta ayoyin Alƙur'ani yana ta karantawa da ƙarfi. Sarkin Mayu kuwa ana yin karatun Alƙur'ani yana ƙonewa, yana ƙonewa, kankace me Sarkin Mayu ya baje a ƙasa ya faɗi matacce. Daman ya ce asirin da ya yi wa Gimbiya Bilkisu sai bayan ransa asirin zai karye. Ai kuwa yana mutuwa asirin nan ya karye. Tun daga ranar bata sake rikida ta koma tsuntsuwa ba. Suka yi wa tsoho da tsohuwa godiya. Suka je suka ci gaba da rayuwarsu a cikin jin daɗi.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode!
Da ba don kar ku ce na muku ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.